Labarin Lado ba gara ba ne. A wani gari da ake kira ƙauyen Limawa, an yi wani mutum mai suna Lado. Lado yana da wauta sosai, amma shi bai taɓa aminta da wannan wauta tashi ba. Shi ya sa ma idan ya yi wani abu ya ga mutane na son nuna mishi ya yi wauta, sai ya ce, "Kai Lado fa ba gara ba ne." Shi kenan Lado ya ba 'yan ƙauye sara, da mutum ya ga ana so a yi mishi eya ne, sai ya ce, "Kai Lado fa ba gara ba ne."
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Bari mu koma can baya kafin Lado ya yi aure mu ɗauko muku irin wautar shi. Ɗakin Lado na samartaka ramin ɓerayen da ke ciki ya fi guda 20, kuma babu ruwan shi da su. Idan dai ya samu wurin kwanciyar shi shi kenan, ɓerayen nan su yi harkarsu shi ma ya yi tashi. Wannan abu na ciwon mahaifiyar Lado rai, shi ya sa wata rana ta ce mai, "Yanzu kai Lado ba za ka samu ƙasa ka kwaɓa ka toshe ramukan ɓerayen da ke cikin ɗakinka ba? Ko so kake sai ɓerayen nan wataran sun janye ka zuwa cikin ramin nasu kai ma?" Kwana biyu dai Lado bai samo ƙasa ba, har dai Inna ta ƙara yi mishi magana. Shi kuwa ƙiwuyar zuwa magina inda ake saro ƙasa ce ta hana shi rufe ramukan. Ko yanzu maimakon ya je ya saro ƙasar, sai ya je wani gida inda ake yin ƙuli-ƙuli ya sayo tunkuzar gyaɗa ta ƙuli wanda ake tuƙawa a turmi ba a kai ga soyawa ba. Ya zo ya bi ɗakin nan nashi duk ramukan ɓerayen nan ya sa wannan tunkuza ya toshe, sannan ya tafi sabgar gaban shi. Da faruwar haka kuwa gidan ya buɗe da ƙanshin tunkuzar ƙuli-ƙuli. Inna ta ɗauka maƙwabta ne ake yin ƙuli a lokacin da ta ji ƙamshin. Amma har dare lokacin da Lado ya zo kwanciya, Inna na jin ƙanshin ƙulin. Har dai ta fara fahimtar daga cikin ɗakin Lado ƙanshin nan yake fitowa. Shi ya sa ta leƙa ta ce, "Lado, ƙuli-ƙuli kake yi ne yau?" Gogon ya ba ta amsa da cewa, "A'a, tunkuzar da na so na liƙe ramukan ɓeraye ne ɗazu take ƙamshi." Cike da mamaki Inna ta ce, "Yanzu da tunkuzar ka liƙe ramin ɓera Lado? A ina ka taɓa ganin an yi haka?" Lado ya ce, "Ai Inna, tunkuzar nan idan ta bushe ko gafiya ba za ta iya hudowa ba, balantana kuma ɓera." Cike da jin haushi Inna ta ce, "Kafin ta bushe kuma fa?" Daga can waje ƙanwar Lado Saliha ta ce, "Inna, Ladon nan fa ba gara ba ne." Cike da tsokana Saliha ta yi maganar tana danne dariyarta. Lado kuwa ya ce, "A to faɗa mata dai." Ya ɗauka yabon hikimarsa ne Saliha ta yi. Inna dai ta yi gaba ta tafi ta kwanta cike da jin haushin sakarci irin na Lado. Wannan kaɗan kenan daga cikin wautar shi. Abin da ya fi ƙona wa Lado rai kuwa shi ne mutum ya yi wasa da sana'ar shi ta sayar da ruwa. Wata rana wani yaro ya taɓa jarkar ruwan Lado, haka Lado ya yi ta ruwan masifa. Har yana cewa ba ya son fitina da dare, ya fi son ta da rana ido na ganin ido. Kasancewar gab da magariba ne yaron ya tsokani Lado. Shi kenan nan ma mutane suka samu sara. Idan an yi abu sai su ce ba na son fitina da daddare, in ji Lado. A haka Lado ya yi aure, ya auri jajirtaccen mace mai suna Larai. Haka nan take haƙuri da sokanci irin na Lado. Ita idan ya yi abu maimakon abin ya bata dariya, ita haushi yake bata. Wata rana awaki suka matsa wa darnin gidan Lado da ɓarna, har dai suka fasa su suka samu ƙofar shiga cikin gida suna yin ɓarna. Wannan abin yana damun Larai sosai yadda awaki suke shigowa suna yi mata ɓarna, don haka ta faɗa wa Lado domin ya gyara. Don haka wata rana ya fita bayan gari domin ya nemo abin da zai zo ya gyara darnin gidan nashi. Maimakon Larai ta ga Lado da kara mai kyau wanda zai zo ya yi danga da shi, sai ta gan shi da busasshiyar harawar awaki. Takaici ya hana ta cewa komai, yayin da shi kuma Lado bai ce mata komai ba, shi ma ya zo ya cuccushe ƙofar da awaki suka yi masa a jikin darnin gida. Ai kuwa a washegarin ranar da awakin nan suka dawo suka ga harawa sai suka hauta da ci, suka cinye ta tas. Ai kuwa ko a jikin Lado a ranar ya sake komawa daji ya sake ɗebo harawa a gonarsa ya zo ya sake toshe ƙofar da awaki suka yi. Awaki kuwa washegari suka sake zuwa suka cinye. Daga ƙarshe dai da harawar gonarsa ta ƙare har sayowa ya riga yi da kuɗinsa yana zuwa yana liƙewa. Bai taɓa kawowa a kansa cewa kiwata awakin nan yake ba.
Shi dai kawai yana ganin gyara ɓarnar da awaki suka yi mishi yake yi. Ita kuwa Larai ta zuba mai ido tana kallon shi kawai cike da haushi da takaici. Ta wannan ƙofar darni da awaki suka yaga, tinkiyar Larai ta samu hanyar ficewa daga gidan. Lokacin Larai ta shiga unguwa ba kowa a gidan. Tinkiyar daman ba ta taɓa fita waje ba, shi ya sa lokacin da ta fita ta rasa hanyar dawowa gida. Ta yi ta nausawa cikin gari da wajen gari tana ta kuka. Lokacin da Larai take sanar da Lado ɓatan tinkiya, ai ya fi kowa shiga damuwa, saboda sun shaƙu da tinkiyar nan sosai. Fita goma shigowa goma zai riƙo mata wani abu. Ko yaran shi baya yi wa kiwon da yake wa wannan tinkiya. Shi ya sa ko tafiyarsa ta ji tana ganewa sai dai ka ji ta fara kuka. Haka ya nausa gidaje da kuma gonaki da suke kusa yana ta neman tinkiya. Duk ranar da ake ƙwalawa Lado baya jin ta har aka yi la'asar, har yamma ta fara shigowa sosai amma yana yawo neman tinkiya. Can kuwa ya biyo ta wani layi sai ya ga wasu matasa riƙe da tinkiyar Larai suna shirin yanka ta. Tunda tinkiyar nan ta hango Lado ta shiga kuka tana ta ƙoƙarin ƙwacewa. Shi ma ya tsaya haɗe da ƙarewa tinkiyar kallo ya tabbata lallai wannan tinkiyar Larai ce. Sai kawai Lado ya juya zuwa gida ba tare da ya yi wa matasan nan magana ba ko kuma ya musu ihu ɓarayi. Bayan ya isa gida ya ce wa Larai, ai kuwa na ga tinkiyarki a hannun wasu samari, tana ta kuka ta gane ni, ni ma kuma na gane ta, da alama ma yanka ta suke so su yi tunda na ga suna ta wasa wuƙa ne. Cike da tashin hankali Larai ta ce, ka kai su wajen mai gari ne? Ya ce, a'a, zuwa ne dai in faɗa miki sannan sai in koma mu kama su. Ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskar Larai, cike da takaici ta ce, banda babu kyau zagin miji, wallahi da yau sai na ce kai wawa ne, dolo ne kuma kai soko ne. Lado ya ce, na ji daɗi da kika san cewa zagin miji babu kyau, amma ki sani ni ba gara ba ne. Bayan an yi wannan abun babu daɗewa sai Larai ta haihu. Ana gobe suna Lado ya sayo turkakken ragon sunan shi. Cikin dare ragon nan ya yi ta kuka saboda baƙunta har ya hana Lado bacci. Wannan ya sa Lado ya taso ya sami igiya mai kyau ya ɗaure bakin ragon nan da niyyar zuwa safe zai kunce sa saboda yanzu ya dame shi da kuka. Da asuba Larai ta fito domin ta ɗora ruwan wanka, ai kuwa ta ga rago sanƙame ga baki a ɗaure. Ta je a ruɗe ta tada Lado, ta ɗauka ɓarayi ne suka zo sata ba su samu sa'a ba suka ji motsinta suka gudu. Lokacin da Lado ya zo ya taɓa rago sai ya ji baya numfashi ya mutu. Shi ne ya faɗa wa Larai abin da ya faru. Takaici ya hana ta yin magana saboda tsabar haushi. Shi kuma da ya je sallah asuba ya faɗa a masallaci a taya shi jaje. Ragon sunan da za a yanka yau ya yi mushe. Idan mutane suka bi ba'asi ta yaya aka yi ya mutu, sai ya ba su labarin abin da ya faru na ɗaure mai baki da ya yi. Wannan ya sa mutane suka yi ta dariya a masallaci suna faɗin, a lallai Lado ba gara ba ne. Da ƙarshe dai suka haɗa mishi wani kuɗin ya siyo ragon suna. Larai kuma ta tafi gidansu a cewar ta wai ta gaji da zama da soko irin Lado. To ƙarshen labarin Lado ba gara ba ne kenan. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin wannan channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu haɗa wani labarin na gaba.